Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Sale Boza MS13 Nijar, insha Allah. Ina yi muku fatan alheri 'yan Nijar, ina gaida ku, ina yi muku barka da sallah, barka ku da sallah. A yi muna gafara da zaman duniya. Insha Allah, Allah ya maimaita mun ta baɗi lafiya kuma in muna cikin masu rayuwa. To sannan ina son in isar muku da godiya duk inda ɗan Nijar yake, wallahi na gode, na gode sosai. Na gode da soyayya da kuke nuna min matsayin ku na 'yan ƙasar Nijar. Wallahi na gode sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya koma haɗa kawunan mu nan zuwa gaba wanda ya wanga. Wallahi na ji daɗin bidiyo kan da nake, al'umma da dama sun samu fahimta abin da nake nufi. Kuma sannan na ji daɗin da ake nuna min soyayya. Akwai mutane da yawa sun yi taɓo ni, sun nuna wallahi yayi, yayi, sun nuna min soyayya. Ni ma na yi to in nuna farin ciki na gare ku. Duk inda ɗan Nijar yake, na yi to in nuna farin ciki na gare ku. Yau ban da wani ɗan ƙasa wanda ya wuce ɗan Nijar. Ko ina nake, ko wace irin ƙasa ce nake, ni samu karɓuwa wannan ƙasa, ina jin daɗi. Ban da ɗan ƙasar da ya wuce ɗan Nijar. Don haka kuma kamar yadda kuke nuna min soyayya 100 bisa 100, ni ma na hito in nuna muku soyayya 100 bisa 100 insha Allah. Saboda bidiyo kan da nake yi, tsakanina da Allah wasu sun fahimta kuma wasu sun ji daɗin haka. Dama ababe ne waɗanda ana biɗan wanda ke samu, wanda ke hitowa ya furta su. Wasu wani abin na ci mai tuwo ƙwarya, wani abin yana ƙone mishi, amma da yake bai da lokacin ya hito irin wanga. Dalilin na hito na yi, wasu da yawa sun nuna min soyayya, wasu sun fahimta, wasu kuma da sabuwa insha Allah za su fahimta in Allah ya yarda. Muna yi muku fatan alheri duk inda kuke 'yan Nijar. Sannan kuma hakan ne, lalle abin da duk za ka yi, ɗan ƙasar ka, ka nuna mai soyayya 100 bisa 100. Ɗan ƙasar wani ma in dai kun yi zaman mutunci da shi, zaman lumana, yana nuna maka zaman mutunci, ka tabbatar da haka ne shi ma cikin zuciyar shi. To insha Allah za ka iya tabbatar mai da haka, kai ma kamar yadda yake nuna maka. Wannan shine adalci, ba wani abu ne ba wannan. Amma duk soyayyar da za ka yi, ɗan ƙasar ka ana son ka hito ka bai nuna mishi sannan. Wannan shine ababen da muna son mu kawar da shi. Kuma shine tun daɗewa mu cikin ƙasar mu shine an ka rasa mu wanda za ka nuna ma ɗan ƙasar ka soyayya. Me da wanga gami kan kowa ya fara fahimta da wannan ababe, mu ƙasar mu an ƙere mu da shi na ɗan ƙasa ya nuna ma ɗan ƙasa soyayya. Tunda kuɗi ba inda a ce ɗan ƙasa na nuna ma ɗan ƙasa soyayya, mu kamar mu 'yan Nijar, wallahi akwai wasu da tun yanzu sun daɗe da zama wani abu. Amma saboda ba a nuna musu irin soyayyan nan, ba a dahawa musu baya. Da komai kake yi duniya, kakka ce ka ishi kanka ko kai wane na. Yalla wanda kake gani ka hi shin nan, shi kuma tunanin shi ya hi naka. Wanda ga ganin ya hi ka, kai ko tunanin ka ya hi nashi. Haka zaman rayuwa yake al'umma, ina son ku fahimta da wannan. Kenan dan haka ɗan Nijar duk inda yake, Bahaushe ne, Bazabarme ne, Buzu ne, Billace ne, Bagurme ne, ka ɗauke shi kamar matsayin ɗan uwanka. In an yi zancen Nijar ba zancen bambancin ƙabila an ka yi, balle ka ce wannan kai ba yaren ka ne, kai Bahaushe ne ko Bazabarme. Ɗan Nijar duka wallahi ɗan ƙasar ka ne. Ciwon shi ciwon ka ne in dai kai kishin ƙasa. Dan haka wanda zan ce a cikin 'yan Nijar ni na yi son ƙabila kaza, wallahi kowa nau ne ɗan Nijar. In dai ɗan Nijar ne, ni ina kishin ƙasa 100 bisa 100. Kuma ban son abin da ya taɓa mini ƙasata. Abin da ya taɓo ƙasata, in ina iya taɓo shi zan taɓo shi ni ma. Kun gane? Dan haka ina yi muku fata alheri, ina godiya sosai. Sannan kuma ba a ce ba ka nuna ma ɗan ƙasar wani soyayya, amma ka dafa ma naka baya, ka nuna ma naka baya, ka nuna ma naka soyayya 100 bisa 100 sannan kakin ka nuna ma ɗan ƙasar wani. Saboda me ce muku haka nan? Kamar in ka nuna ma na wani soyayya fiye da naka, har shi mutumin ya tabbatar da haka. To wannan ita ce hanyar reni wanda ka jayo ma naka mutumin da wancan mutum. Abin da ke so al'ummar mu ku fahimta kenan. Abu yau wallahi in na ƙasar ku ne ko ya yake, dan Allah ka tsaya ka natsu, ka san irin tallafin da za ka yi. Tallafi wai ana nufin ba sai ka hiddo wani abu da aljihun ka sa. La, la. Ai ba ta irin wannan tallafi ake. Ya zamto kai abin na cikin zuciyarka kuma kai ya bibiyar shi 100 bisa 100. Yau kai ya goya mai baya ba ka son laihin shi. In ababe ne gare shi, ya zamto kai ya goyon bayan ababen nan 100 bisa 100. To wannan shine tallafin, ba wai sai ka hiddo wani abu cikin aljihunka ba, ta shine. Tun da an ce a yi ta wannan, ai ko mu ba mu da abin da za mu iya tallafa mu wanda shi. Amma ta hanyar yadda ake ana tallafa ma waɗancan na ƙasashen waje, ya zamto ko namu ku ɗauki politiki tallafa musu ta waɗannan hanyoyi.
Zai sa a ci gaba insha Allah. In ba a ci gaba ma gaba ɗaya, guda guda za a fara ci gaba. Har kai ma da idanunka ka ga canji, abin da kake zaton wai aske in na yi haka zai yiwa ko, sai ka ga yau gashi ya tabbata gabanka. Sai ka ga ashe tun can shekarun baya inda irin wannan haɗin kai ne an kai da tallafi wanga da an kai, da an daɗe da huce wajen ashe. To wannan shine abin da muke son kowa ya fahimta, har mu mu fahimta insha Allah. Mu muna bibiyar 'yan Nijar sosai, duk inda abin ɗan Nijar yake wallahi muna goyon bayan shi 100%. Abin da muke fata Allah ya koma haɗa kawunan mu. Ƙasanmu ba mu santa da wani bambancin ƙabila ko tashin hankali. Haka muke fatan jikoki da iyanmu ma su iske wannan zamani, su iske wannan tsarin, kuma tsarin ma wanda za su iske wanda ya taka namu, ya zamto kenan ababen da muke ƙoƙari kansu iyanmu su yi koyi da su, ko ba hakan ne? Na kaso ɗan ƙasarka, kaso ɗan ƙasarka ba laihi ne ba wannan, wallahi. In ka so ɗan ƙasarka ba laihi ne ba. To shi ɗan ƙasar waje in ka so shi, shi ba yana son ka ne tsakani da Allah, mina na ribar. Ko kai ya soyayya da mutum bai san kai yayi, mina na ribar ka. Yanzu misali zan yi muku da kamar wajen fanni mata, 'yan mata zan yi muku misali. Yanzu in kai da yarinya kai ya soyayya, kai ya kashe kanka samanta, ba taɓa nuna ma wannan soyayya, gobe kai ya kwantine samanta, ai ba kwantine kan wannan soyayya ko. To hakan ne mu ma kenan mutanen mu waɗanda suke bibiyan nan, in dai sun ga abubuwan nan nasu ba su nan ganin su, kenan za ka je ka kama na ƙasar ku ka ba kanka lafiya kawai. Wannan shine mahita wadda nake nan gaya muku kullum. Kuma na gode da soyayyar da anke nuna min, kun gane, godiya nake sosai. Duk da Nijar yake wallahi na gaida shi 100%. Wai ba wai firta ne nake cikin baki haka ɗai ba ta kai zuciya. Wallahi da a ce mutum na iya hiddo abin da cikin zuciyar shi ya gwada muku, to da ba a huce yau zan gwada muku. Wallahi soyayyar ɗan Nijar ta cikin zuciyata ne. Dan ni ɗan Nijar ban da buzu ko bahaushe, duka nawa ne. In kun fahimce ni fa. Waɗanda kuma ba su fahimta, ina fatan wallahi su fahimta da hakan shine mafita wadda za ta fidda mu da walakancin wasu ƙasashe wa. Sannan da za ku ga namu mawaƙa da 'yan fina-finai ku tambaye su, kamar sakamakon wannan tallafa musu da baku da rashin bibiyar sai zamto kamar wasu suya dibin kamar wai ku kun raina mawaƙan ƙasar ku ne. To wannan inda ku samu kamar mawaƙan mu na cikin Nijar ko 'yan fina-finan mu, ku yi musu tambayar wannan, za su ce muku eh wallahi hakan ne kamar yadda ni gani. Saboda ko ni ne, ni ina zaman ɗan ƙasar ka, na ga ka goya ma wani baya, sai in ce wallahi wani bai so na. Ni inda ina iya son sai dai in so sakamakon yana ɗan ƙasa ta, ka gane, zuwa gaba inda fatan ya fahimta yadda zai fahimta. Amma ko ni ne kai ma kana cewa zan yi kai son wani fiye da ni, ni na ɗan ƙasar ka, ko ba haka ne? Amma da ku ga mawaƙan mu ko 'yan fina-finai, ku tambaye su irin ababen nan yadda suke kai musu cikin zuciya, hitowa ne ba su iya yi su yi magana. Tunda yanzu mutum, ku tsaya in gaya muku gaskiya, mutum in yana harkar waƙa ko ɗan filim ne ya kanga, shi bai iya hitowa ya ce a 'yan ƙasa ta ba su bibiya ta, dan mi, dan mi ku zan bibiyan namu, sai a ga kamar a hasada ce yake yi ko mi. Tsakanin da Allah magana ta hakan. Yanzu kamar misali, Bagaki na yana hitowa ya ce kai, ku bar bibiyan na wata ƙasa, ku zan bibiya ta, ni ne naku. Kun ga wannan kamar yayi hasada, ko da ma kai ya bibiya shi wari, wagga magana na iya raba ka da shi. Su wani bai iya hitowa ya ce haka nan. Duk mawaƙan ba mu iya hitowa ya haka nan, saboda shi dai yana mawaƙi, in ya gayi wagga wajen shi gaskiya ya gayi lalan magana. In ma kai ya bibiya shi zaka ja ya mace zaka yi hasada gare. Amma mu da yake mu ba mawaƙa ne ba, muna kishin Nijar, za mu iya hitowa mu gayi ba. Ko ba hakan ne? Mu za mu iya hitowa mu gayi, mai iya ɗauka zai iya ɗauka, wanda bai iya ɗauka muna fatan ya fahimta mu ba wani abu ne muke son mu haɗa wanda bai yiwa ba. Kan ƙasar mu muke magana. Kun san abin da ya sa ni ce muku wannan kamar yana jawo mu mawaƙan mu raini? Kamar ko cikin wancan sati, cikin wancan bidiyo na maimaita haka ne, yanzu ma zan koma maimaita. Ka ɗauki mota ta miliyan 10 ka ba na wata mawaƙin wata ƙasa, ga naka na tafiya ƙasa, bawan Allah. Ka ɗauki gida na miliyuka ka ba shi, ga naka na tafiya ƙasa. To wannan kun ga kamar reni ne, kai ka ba da kenan naka bai iya wani abu, kuma ba wani abu ne wajen ka, saboda ka ƙetare shi ka ɗauko wani ka ba shi. To wannan da Allah ina son ku fahimta menene riba wannan. Yau kai ko da baka da ko dala, kai son ka ji ƙasar ku taya da wani abu. Yanzu nan misali zan yi maka, mu da zamanin ga in kai kiya kishin Nijar, Balarabe ya ce maka Nijar babu mota ko babu wani abu kaza, wallahi zaka jin ciwon wannan in kai kishin ƙasar ka. Sai ka ga kenan da ya ga kamar nan gane ka san wannan abu, duk dibin da zai yi maka wallahi dibin walakanci ne zai yi maka. Amma kai kan kanka, kamar misali ma zan yi muku yanzu, a yi wani tableau haka, a haɗa drapeau drapeau na ƙasashe, a ce abin nan da ya sa an haɗa drapeau na ƙasashe na ci gaba ne.
In kai mai kishin ƙasar ku ne, in baka ga drapeau ƙasar ku, wallahi rayuwarka za ta ɓaci. Haka ne ko ba haka ne ba magana? A ce dai an yi tableau an haɗa drapeau na ƙasashe, in yi muku ma na Afirka, drapeau Afirka haka. Kuma abin nan da ya sa ka haɗa drapeau na ci gaba ne ko lissafin ƙasashen sun ka ci gaba, kai baka ga ƙasar ku, in kai kishin ƙasa, dan Allah, in baka ga drapeau ƙasar ku, wannan abu bai kada ma gaba? Wallahi yana kada mutum gaba in kai mai kishin ƙasa ne wa. Amma mutum ya sake tunani biskan waɗanga maganganun nan. Wallahi in dai baka ga ƙasar ku ba cikin lissafin ƙasashe, wani abu ne ake na ci gaba, wallahi abin nan zai bata ma rai. Yan uwana, ina yi muku fata alheri, ina gaida ku. Duk inda ɗan Nijar yake ina yi mai fata alheri, kuma ina son ku fahimci maganganuwa na, ba wani abu ne nake son ya haɗa wanda zai ka cece kuce tsakanin mutane. Ni ina magana kan ƙasata. Wallahi gobe ko banda gobe ko nan zuwa gaban shekara da kun ga ba ku gani na banda lahiya ko rai yayi halin shi, amma in ina raye wallahi zan ci gaba da fahimtar da matasan ƙasarmu. Ni kuma wanda adda wata fahimta wadda ba kalar ta zai iya kamin in zan yi aiki da ita, in mai gyara muke, insha Allah za mu dama da shi. Ina yi muku fata alheri, ina gaida ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani sati insha Allah.